Kuma namiji ne zai yi wa mace, to sunanka a sama, sunanta a ƙasa. In kuma mace ce za ta yi wa namiji, to sunanki a sama, sunan mijin a ƙasa. Haka ake, sai a rubuta kafa 41. Kowanne mimin za a buɗe, sai a sa sunan mutumin da ake so a mallaka. Idan an kammala rubutun, sai a wanke. Idan aka wanke, sai a samu zuma, ainihin zuma mai kyau, fiw kilin ta wadda ba ta kasuwa ba, wadda daga daman wajen ɗebo aka ɗibo ta, mai kyau, wadda ba ta kasuwa ba, ainihin original. Idan ba original ba, sirrin bai yi. Idan ba original ba, lakanin baya aiki. Yau ku kiyaye, ku tabbatar da original ce. Yau to idan aka same ta, in aka wanke rubutun nan, to sai a zuba zuman nan a ciki sosai, a zuba ta kama yayi zaƙi sosai. Ba a so bai yi zaƙi ba, ya kama sosai, ya tabbatar yayi zaƙi, yayi zaƙi sosai. Yawa idan aka zuba zuman nan a ciki, sai a ɗan ƙara ruwa, a tabbatar da zuman ya kama sosai. To sai a raba rubutun kashi bakwai, gida bakwai za a raba rubutun, gida bakwai. Idan an raba gida bakwai, kowanne sai a ƙuƙulle shi a leda, a ƙuƙulle a leda, sai an yi leda leda guda bakwai. To ranar da zaki na farko, zaki ɗauki leda ɗaya, sai ki sa ta a cikin tukunya, ki dafa wannan rubutun ya dahu sosai. Idan ya dahu, shi yasa nace a sa ruwa da yawa, kuma a sa zuman da yawa. Ba a so bai yi zaƙi ba, kake sa ruwa da yawa kuma wannan ruwan ya kashe zaƙin zuman. Kowanne ana so yayi yawa. Yawa to idan kika sa wannan rubutun na farko na leda, zaki kula leda, sai ki juye rubutun a cikin tukunya, sai ki dafa rubutun nan ya dahu sosai. Idan ya dahu, sai ki sauke, sai ki ɗan ɗaga shi kamar yadda ake ɗaga shayi. In kika ɗaga shi kamar yadda ake ɗaga shayi, idan yayi sanyi, sai ki sha da niyyar Allah ya mallaka miki wannan. Idan kuma namiji ne, da niyyar Allah ya mallaka maka wannan wadda kake so. Gobe ma sai ki ƙara ɗaukar ɗaya leda ta biyu, sai ki juye shi a cikin tukunya, sai ki tafasa ta. Idan ta tafasa sosai, sai ki sauke. Idan kika sauke, wato za ki ɗauki leda ki ɓule, sai ki juya rubutun a cikin tukunya. Idan ya dahu sosai, sai ki sauke, sai ki ɗaga shi kamar yadda ake ɗaga shayi, sai ki sha. Jibi haka, kullum sai an dafa rubutun ba za a sha kullum har kwana 7. Kullum sai an tafasa shi tukun ya dahu tukunna za a ɗaga shi kamar yadda ake ɗaga shayi a sha. Da izinin Allah za ku sha mamaki, yan uwa. Wannan ba ƙaramin.